Mutane, musamman mu 'yan arewa, dangane da matsalolin da suke faruwa dangane da siyasa cikin gida da na waje. Kamar misali, a kwanukan baya mun yi magana game da 'yan Najeriya da Nijar su zama sun haɗa kai, sun zauna lafiya da juna ko, saboda kasantuwar muna da wani babban al'amari da ya haɗa mu, shine addinin Musulunci, wanda kuma alhamdulillah a cikin Allah da ikonsa an samu malamai masu kishin addini da al'umma, masu tsarkakakken niyya, sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun kashe wannan wuta, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu malaman daga nan Najeriya suka tafi har Nijar, irin su Sheikh Kabir Gombe, irin su Sheikh Barista Ishaq, irin su Dr. Mansur Isa Yalwa da ire-iren su daga cikin malaman Najeriya suka je sun suka yi lakca, aka yi wa'azi, wanda wannan abin da aka ya bada fa'ida wajen kashe wannan wuta. Sannan daɗin ƙara kuma aka sake samun wasu malamai daga Nijar da suka sake shigowa Najeriya, su ma suka zo suka gabatar da lakca a jihar Kano, suka ja hankulan mutane, wanda wannan abin daga wannan lokacin zuwa yanzu ina ji kun daina jin shi a media, haka ne? To wannan kaga shi ake cewa sulhu. To amma babban abin bakin ciki, duk lokacin da ake ƙoƙarin a zauna lafiya, akwai mutanen da su kwata-kwata ba sa so a zauna lafiya. Su a cikin rashin zaman lafiya nan ne abincin su yake. Su an zauna lafiya ba za su ci ba, za su sha ba. Kuma babu lissafin lahira a ransu ko tunanin Allah zai tambaye su da duk wani abin da suka aikata ko duk abin da aka ba su a wannan fagen, halal ne ko haram ne. Yanzu muna cikin wannan, an zauna lafiya, an manta da wannan abin, kowa ya dawo ya ci gaba da sha'ani. Kawai wasu wani mawaƙi yanzu ya zo ya saki waƙa, me kuke ce mishi, Rara kuke ce mishi ko? Ya zo ya saki waƙa, kawai waƙoƙi ne cike da zuma ake turo ma abin ni saboda haushi ma kawai na kasa saurare na mutane. Waƙoƙi ne wanda ya yi su domin cin mutuncin shi shugaban Nijar na yanzu. Wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya bashi wannan shawaran ya cuce shi. Ya kamata duk abin da za mu dinga yi mu riƙa tunawa da makomin mu. Duk abin da muke da shi wala ba mai dawama ba ne. Kafin ai kai kamar mawaki, ai mawaki da yawa, wasu suna rayu ba labarin su, wasu kuma sun mutu. Kuma ka sani duk abin da kai yana nan a faifai tun daga nan duniya har lahira. Idan Allah ya baka basira, kamar yadda muke faɗa, kowane irin mutum da kake ganin sa yana amfani da basira sa ne ya taimaki al'ummarsa, ba wai amfani da basira sa ya gina kansa ba. Shi buƙatar sa kai, ko da al'ummarsa za ta wargaje, shi kawai matsalar sa kansa ya sani, ya faranta ma wasu su bashi kuɗi. Wanda ba a rasa wannan ma cikin malamai akwai wanda suna duk shige karanci. Yanzu irin wannan mutanen za mu yi alfahari da su a wannan ƙasa? Muna fata mu zauna lafiya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. A ana nan ana ta ƙoƙarin kwantar da tarzoma, wani la'ananne ya taso ko ya taso from nowhere ya zo ya dinga ƙoƙarin tada fitina kawai. Dan yanzu kai, dan Allah, a Nijar ba mawaka? Amma kai ka taba ji wani mawaƙi Nijar ya zo yana ɓata lokaci yana ƙoƙarin neman wani abin duniya kan wani rigima ya faru a Najeriya tsakanin ɗan siyasa wanda ɗan siyasa ne, daga can ya bugo waƙa ya ce yana supporting wancan, ba na supporting wannan? To kai a waye? Kai dan wani gari ne? Yanzu ka ga yanzu siyasa ce ta Nijar, akwai Bazoum, akwai Tchiani ko wanda aka hambara da wanda yake kai ko, wannan alaƙa ce wanda yake ta ƙasa. Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting wa, me tasirin ka a can? Wace rawa zaka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar musulmi, ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zauna da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata bai ma kamata ka tsaya kana bata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan ƙara da fitina ba. Komai ne ba limit ne abin ne wai ya kamata.
Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje zan fara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: "Wal asr innal insana lafi khusr." Allah ya ce: "Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wal asr", ina rantsuwa da zamani ko ina rantsuwa da lokacin sallar lasar. Allah ya ce: "Innal insana lafi khusrin." Allah ya ce hakika dangi jinsi na ɗan adam suna cikin hasara. Allah ya ce amma ba duka ba, illal ladina amanu, amma banda waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wa juna wasu ci da gaskiya, wa tawasau bis sabri, sannan suka yi wa juna wasu ci da haƙuri. To lallai duba ga wannan sura a gurguje da na kawo, zan yi amfani da wannan lokacin na ja kunne ne nasiha akan waɗansu mutane ɓangare guda biyu. Bangare na farko, ɓangaren waɗansu daga cikin 'yan social media da suke ƙoƙarin dawo da rura wutar rikicin da ke ci tsakanin Nijar da Nigeria, musamman ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara mai yin waƙa. To da farko shi Dauda, tun da shine jagoran, shine wataƙila ra'asul amrin su waɗancan masu rura wutan, domin shine wanda ya ce ya ba da kwana 20 idan shugaban ƙasar Nijar bai sauka ba, ya mayar da Bazoum, zai saki wasu waƙoƙi masu zafi waɗanda na tonan sili, wasu dai abubuwa makamantan irin waɗannan. To da farko ina son Dauda ya sani, a lokacin da kai kake ƙoƙarin kare dimokuraɗiyyar da kafirci ce ba musulunci ba ne ba, a lokacin kake rusa ƴan uwantakar musulunci wanda ke tsakanin Najeriya da Nijar, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Allah ya ce musulmai ƴan uwan juna ne. Allah ya ba da umarni ya ce fa aslihu. Allah wannan fi'il amr ne. Allah ya ba da umarni ce ku sasanta tsakanin ƴan uwanku, kar ku zama masu rura wutar rikici tsakanin musulmai. To Dauda, ina jan hankali gare ka, ina maka nasiha.
Wannan nasiha da nake maka, idan ma baka ɗauke ta ba, ranar gobe kiyama Allah sai ya dakatar da kai, Allah sai ya tsaye da ni da kai, Allah sai ya ce na maka nasiha amma baka ji ba. Kuma ba ni kadai ba, na san mutane suna maka nasiha, ya kamata ka ji ka hankalta. Kada saboda demokuraɗiyyar da ba musulunci ba ne ba, ka dinga ƙoƙarin rusa ƴan uwantaka ta musulunci da ke tsakanin ƴan Najeriya da ƴan Nijar. Duka abin da kuka ga muna yi akan abin da ya shafi Nijar, na rantsa da Allah muna yi ne saboda ƴan uwantaka ta addinin musulunci da ya haɗa mu da su. Kun ga dai ba kasan mu da su ba, amma mun fifita san ƴan Nijar sama da wa'inda a yanzu muke zaune ƙasa ɗaya da su, ƴan kudancin Najeriya. Saboda me? Saboda majority su addini bai haɗa mu ba. Amma su waɗannan addini ya haɗa mu. Bayan addini ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu, yare ya haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, kai duk abin da ke haɗa mutum da mutum ya haɗa mu da Nijar. Ga kuma ƙari addini. Me yasa Dauda kake ƙoƙarin kai amfani da basira da fasaha da Allah ya baka ka dinga ƙoƙarin rusa wannan yan uwantaka din? Idan ka je kiyama, me zaka gaya wa Allah a matsayin kana ɗaya daga cikin wanda ke ƙoƙarin rura wutar rikici tsakanin musulmi da musulmi akan biliyan 1 da za baka ko miliyan 500? Me zaka yi da su, Dauda? Ko ka tara ban taɓo sama, yau in ka mutu aka saka ka a kabari, naira 1 likafanin da za ka kai kabari, ina jin na sadaka ne da aka kawo masallacin unguwar, wallahi da shi za ka kai ka. Wannan kuɗin ba naira da za ka kai su. Kuma duniya me baka samu ba a rayuwar duniya? Kuɗi wani iri ne baka samu ba kai, wanda dole sai ka yi abin da zai kawo tashin tashin tsakanin Najeriya da Nijar sannan za ka samu wani abu? Wannan daidai ne? Da wannan nake yi maka nasiha, nake ja maka kunne. Yana da kyau ka duba maslaha guda biyu. Na farko, ka duba ƴan uwanka ƴan Katsina musulmai waɗanda ba su da inda za su je su kasuwa, ba su da waɗanda za su shakuɗe ɗaya da su wajen harkar mu'amala face ƴan Nijar, musamman ƴan bakin boda na Katsina da ƴan bakin boda na Sokoto da Zamfara da ƴan bakin boda wani ɓangare na Jigawa, ɓangaren su Mai Gatari. Ya kamata ka tausaya ƴan al'ummarka. In kana da tausayi, ka duba wannan abin da kake yi yana kawo tashin tashina ne tsakanin ƴan uwanka ƴan Nijar Najeriya da su waɗancan ƴan Nijar waɗanda kake taɓa musu shugaban da su sun ji sun gani shi suke buƙata. Me ne shafe ka? Me ina wanka? Wannan ba daidai ba ne. Kada ka dinga fifita maslahar waɗanda maslahar su ba ta addini bace ba akan maslahar da maslaha ce ta addini. Na rantse da Allah, idan Allah subhanahu wataala ya damke ka da wannan laifin, ba za ka kai labari ba, kuma zai zama abun tir, zai zama abun koma baya a ce dole sai ka yi waƙa, wataƙila ka ci mutuncin wani sannan za.